Idan kana da wannan waya kuma kana da datan da kake kallon wannan bidiyon, kada ka jira komai, domin kana da komai da ake bukata domin fara samun kuɗi a online. Na san da yawan lokuta zaka je kana bukatar waya da data domin samun kuɗi na halal a online. Yes, kana da waɗannan abubuwa guda biyu domin samun kuɗi a online. So amma me yasa yawancin mutane har yanzu ba sa samun kuɗi? Saboda rashin sanin waɗannan abubuwa guda uku. Na uku ya fi kowannen su muhimmanci. Na farko, rashin sanin ta wace hanya zan yi amfani da ita wajen samun wannan kuɗin da nake bukata. Na biyu, rashin sanin wani matsala zan magance da wannan wayan domin samun kuɗi. Na uku, wani skill zan koya wanda zan samu kuɗi da wannan wayan. Mafi yawan mutane just suna tunanin za su bude kawai cikin wannan wayan, su shiga kawai su nemi wani link, su cike, su tura ma wani, wannan ma ya tura wancan, wancan ma ya tura wannan, daga nan zai samu kuɗi. No, wannan hanya ce kawai zaka bata lokacinka. In dai da a ce wannan, akwai mutanen da suna da miliyoyin followers, miliyoyin mutanen da yanzu za su yi sharing su zama billionaire. So kuma wannan ba hanya ba ce. Dole sai ka zauna, sai ka koyi skills. A yawan lokuta kana jin skills, me ake nufi da skill? Idan aka ce skill, shine wato wata kwarewa wanda mutane suna bukata, ko kamfanunnuka ko organization ko ta wace hanya mutane suna bukatar wannan kwarewan taka, ko a physical ko a digital, wannan kwarewan shi zai baka kuɗi. Mu dauki misali a physical. Physical, idan baka da wata kwarewa ba za ka taɓa samu kuɗi ba, ko sana'a ko kasuwanci. Sana'a ita ce duk wani abin da za ka yi da lokacinka da ƙarfinka da hannunka domin samun kuɗi. Kasuwanci ita ce za ka yi amfani da lokacinka da kuɗinka da kuma dabarun kasuwanci domin samun kuɗi. So ita ma online haka take. Idan ba za ka ce za ka yi ba za ka ce ba za ka yi kasuwanci ba, dole kana buƙatar sana'a. Sana'ar nan su ne kamar su video editing, graphic design, copywriting, freelancing, Facebook and Instagram sponsor advertising, digital marketing. Duka waɗannan sana'a ce waɗanda za ka yi su kuma ana biyan ka. Idan ka ce za ka yi kasuwanci, su ne kamar su affiliate marketing, sayar da product ko service na wasu ka samu kuɗi. Na biyu, irin su forex trading, crypto trading. Waɗannan duka sunan su kasuwanci ne, domin za ka zauna ka koya kuma ka yi investing kuɗinka, wannan kuɗinka ci gaba da kawo maka kuɗi, da kuma strategy na kasuwanci. So waɗannan su ne hanyoyin da ake samun kuɗi a online da a offline. Duk yadda kake tunani a zahirance, haka a online ita ma take. Idan ka ce ba a samun kuɗi cikin sauki, so haka online ɗin ma take. Idan ka ce ana samun kuɗi kawai ne hanya ne mutum bai samu ba, so ita ma online ɗin haka take. Ko a zahirance yanzu zaka ga mutane suna magana kuɗi ba wai wani abu bane, kawai samun hanya ne. So online ɗin ma haka ne. Idan baka san hanyan ba, so zaka daɗe kana shan wahala. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon kuma kana son a yi maka guiding ka fahimci menene online business, ka ci gaba da following wannan shafin, domin akwai videos masu tarin yawa da za su iya ilmantar da kai. Kar ku manta, ni ne naku Coach Abubakar. Sai mun haɗu a bidiyo ɗin na gaba.